To mu ƙara gaisa ko kwana biyu.
Wallahi ya kasuwa, ya iyali?
Lafiya lau, Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ya tabbatar. Afuwa Alhaji. Na yi ma karmace in ji makwabtanmu.
Yanzu ma na dawo na shiga gida kenan muna gaisa da yara.
Ya za a yi abubuwan sai a hankali.
Sai na ji an ce ana, sai na ji sallama ka ta waya.
Gaskiya.
Na ce to shikenan, bari kaga ina haito ina murza.
Gaskiya ne, gashi mun zo ba ko notice. To da fatan dai za a yi afuwa, shi yanayi shi ke bada komai.
Insha Allah.
Dama akwai muhimmin sako da ke tafe da ni zuwa gare ka.
Na'am.
Kamar da yadda muka sani, sallar layya ta zo.
Haka ne.
So akwai ɓangaren mu haka, akwai ɓangaren kuma daga ciki akwai ɓangaren mu'assasatu shahada.
Bangaren wasa shi ma wani ɓangare ban abin nan wani abin ne daban ba harka ba ko
A duka wani ɓangare ne daga cikin harka da yake yana kula ne shi kuma dama muna da bangarori da yawa haka.
masha Allah. Bangarori daban-daban, gaskiya ne,
Yawwa, to insha Allah wannan ɓangaren yana kula ne da 'ya'yan shahidai.
Haka ne.
To kasantuwar yanzu hauhawa da muka samu ta alƙalin shahidai, 'ya'yan shahidai.
Ƙarin mutane kenan. Sai mu ƙarin mutane.
Yawwa, to an samu ƙarin shahidai da 'ya'yansu da iyalinsu gabaki ɗaya.
Ƙarin 'ya'yan shahidai.
To wannan ya tilasta mamu cewa yanzu za mu faɗaɗa neman fatun layya zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da makwabta.
Ai wannan tunani ne mai kyau. Wannan tunani ne mai kyau, yana da kyau sosai ai haka.
Gaskiya ne. To musamman in kai la'akari da daga lokacin da aka yi mana kisan kiyashi a Zaria a shekarar 2015.
Haka ne.
To an samu hauhawa wanda ta kai ga yanzu muna da shahidai guda 1,027.
Subhanallah.
Muna da matansu guda 545. Muna da 'ya'ya 338. Sannan muke da iyaye maza, muna da maza wa'anda suka rasa matayensu, ma'ana matansu sun shahada guda biyar. In ka haɗa ƙididdiga za su baka 4,033. So kaga al'amarin ba mai girma ba ne, dole a faɗaɗa tunani. Aikin ma'asasa yana da yawa, shine ɗaukar ɗawainiyarsu ta ɓangaren abinci, kula da iliminsu, kai hatta aure idan ɗiyar shahidi za ta yi su ne za su yi mata. To akan wannan ne muka miƙo wannan buƙata zuwa gare ku domin ku sanya naku jarin a cikin wannan aiki na alkhairi.
Ai wannan abu ne mai kyau gaskiya.
Na'am.
Na ji daɗi da ka zo man da wannan tayi, abu ne mai kyau kuma ina maraba da shi. In Allah ya so ya yarda, layyar da zani bana ni da iyalina da dangi da iyaye nukan yi masa layya. In na kammala zan tattara, sannan abokan kasuwanci wanda muke kasuwanci.
Masha Allah.
In Allah ya zan isar da wannan zuwa gare su. Su ma samu wannan lade dan a tallafa wannan saboda abin da ya faru Zariyan nan ya shahe mu.
Masha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne, Gaskiya ne.
Duk kasuwancin mu kana miliyoyi a kasuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Miliyoyi ake yanzu, 'yan miliyan kana miliyan kamar 20 ka dawo kana biyar biyu, wani ma haka zai buɗe ya dawo. Kaga akwai buƙatar mu taimaka wannan janibin, sai ga Allah ta'ala ya taimake mu ta wannan Ai abin ya shahe mu baki ɗaya.
Gaskiya ne, musamman Gaskiya ne.
Abin da ya faru Zaria, an kashe mutane, an zalunci mutane, ba ƙaramin zalunci aka yi ba. Shi yasa duk ƙasar gashi ana cikin yanayi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wannan sakamakon wannan abu ne da ya zo ya faru.
To ai Alhaji, inda za a hito a bayyana ma hakikanin zaluncin da aka yi a Zaria, wallahi kare bai ci. A tarihin duniya ba a taɓa irin wannan ba. An kare dukkan wata yarjejeniya gabaki ɗaya, gabaki ɗaya. An kashe mata da ciki, an halbi mata ta haihu, ɗan ya fito an halbe shi, an ƙona mutum da rai, an rufe mace da rai, tana cewa da raina kada ku rufe ni, aka ce a rufe ta. Alhaji, ya za Allah ya ƙyale al'ummar da ke cikin wannan?
Dama an ce malamai magada annabawa, amma annabawa haka nan can baya lokacin maza su ai an yi waɗannan Kaga yanzu sunna ce ke maimaita kanta.
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan al'amari din Allah ya so ya da zamu taimaka da wannan abu da ka zo da shi, kuma zan isar da wannan saƙon ga sauran mutane. Allah ya zamu tattara, in mun tattara ya za a yi?
A wannan mai sauƙi na Alhaji, sai a diba cibiya mafi kusa da mu, ma'ana markazozinmu da ke da kwai mafi kusa da kai, sai ka mika. Idan babu, idan unguwarku akwai dan shi'a, ka kwankwasa mai gida ka bashi, zai iya isarwa, zai isar inda ya dace insha Allah. Duk wanda ka ba, inda dan shi'a ne zai kai.
Kammala ma din ba a samu ganin wanda zai abin nan ba, ai kana iya dawo sai ka
Ba matsala Alhaji, ƙwarai da gaske wannan aiki ayi maka ne Alhaji. To Allah ya saka da mafi To na gode ƙwarai, zan koma.
sai na gode. To
Alhaji, godiya nake insha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina masu gida, assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ana ta sallama.
Au to. Sannan ku da zuwa. A'a, wai malama Firdaus ce? San da zuwa. To, sannan ku da zuwa. Kwana biyu. Ga kujera ku zauna. Ai, kore to a zauna, ai a zauna a gaisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Da ba zama na zuwa.
A'a, ai gara ki zauna mu gaisa. Ina kwana?
Ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau.
Madalla, ya gida, ya yara?
Lafiya lau.
Madalla, lafiya ne na ganki tun da safe haka, Malama Firdausi?
Lafiya lau.
To.
Wallahi.
Kwana biyu.
Wallahi ko ba mu rasa ci ba dai, ba a rasa sha ba.
To.
Mun san ba mu rasa sutura ba.
Eh, ai ko rayuwa.
Akwai wasu kuɗi da muke biya na mu'assasatu shahada.
To.
To su ne nake son akwai wankau. A bani in wanke in sauke wannan nauyi.
To. Mu'assasatu shahada.
Eh.
To mene ne haka?
Mu'assasatu shahada. Wani abu ne wanda yaran shahidai. Su ne ake wanda aka harba ma iyayensu. To su ne ake ba su, ake sabke nauyi a kansu ake ba su. To shine ni kuma ba ni da su.
Ayyo.
Shine nake so ki bani wanki in sabke. 1,200 ne ake biya.
Allah sarki.
Nake so in biya.
To. Duk shekara 1,200?
Eh.
Yo, sai na ji kuɗin ma ba yawa.
Ai kuwa.
To Allah ya taimaka. To da yake ina da mai yi mani wankin gaskiya. Nawa kike yin wankin ki?
A'a, ni ban taɓa yi ba.
To ni uku dai biyar take mana, amma ke in zaki mana huɗu biyar to sai in baki.
Lafiya lau, ina iya yi maki. Ai kawai dan in samu in sauke wannan nauyin ne ya sanya na shigo.
To shikenan. Bari in ɗauko miki, amma da Allah a wanke man da kyau. In ana wanke man da kyau, kin ga ina ɗan iya canza saboda su ko taimakon ma yaran da kika yi magana.
Eh, insha Allah.
Tunda duk wanda ya taimaki wani, Allah sai ya taimake shi, musamman maraya.
Ai kuwa.
To insha Allah bari in ɗauko maki. Da Allah a wanke man da kyau kuma ka a ɓata lokaci.
In Allah ya yarda.
In kina iya wanke man su a yau, to da Allah a wanke a kama saboda ban san a aje man kaya.
To in Allah ya
To shikenan, bari in ɗauko. To Malama Firdausu, ga su. Da Allah a wanko su da kyau.
To na gode.
To madalla. To da Allah a hidda mana insha Allah, in dai na ga suna hita din ko da ma saboda tallafin su wa'annan yaran da kika ce na shahidai shahidai ko? To in ko da saboda su din gaskiya na dan riƙa baki kina dan yi mani. To madalla, sai an jima. Ki gaida gida.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haba Hakima, wai ke dan Allah kullum baki da aikin yi sai karatu? Kullum ke baki da wani aikin yi sai karatu? Tun da na je hostel na ga ban ganki ba, na san kina nan wuraren kina karatu. Haba, lokacin da mutane za su kwanta, lokacin kira ki tashi sallah, lokacin da za a je a zauna a yi labari, lokacin kira ki janyo karatu. Ke baki da aikin yi sai karatu, kin gani ni yanzu daga magurin fati nake.
Haba Siddiƙa, kar ki manta iyayenmu karatu suka turo mu. Mun masa alƙawari za mu yi karatu ba zuwa fati da sharholiya ba. Kar ki manta ni ɗiyar shahidi ce, na yi wa babana alƙawari ko bayan rayuwarsa zan kula da tarbiyyata da karatuna. Sallah kuma da kike magana, wajen babana na gani, a haka ya cika har ya samu rabo. Kar ki manta ƴan uwa ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky Hafizahullah suka ɗauki ɗawainiyar cin mu da shan mu da auren mu idan mun kai munzalin. Ta ya al'umma za su fita cikin ruwa da iska su gagganda su samo taro da sisi a biya haƙƙin shuhada? Su kuma wakilan shuhada haka za su hahaɗo su kawo mana har gida. Kin ga in muka yi haka mun ci amanar jagoran mu da iyayenmu. Yanzu ki je, in na gama zan ƙaraso, zan shigo.